Ma masu bibiyar mu, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na tarihin magabata. Inda a wannan karon tarihin magabatan zai fi mai da hankali ne kan marigayi tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, Patrice Lumumba. Wannan haƙorin zinarin shine kaɗai ya rage na tsohon ɗan gwagwarmaya na neman 'yancin kan ƙasar Congo, wato Patrice Lumumba. Sojoji da ke harbe masu laifi ne suka buɗe masa wuta a ranar 17 ga watan Junairun shekarar 1961, inda ake kyautata zaton da goyon bayan ƙasar da ta yi wa Congo mulkin mallaka ne, wato ƙasar Belgium. A rufe gawarsa wani rami mara zurfi, inda aka tono gawar aka yi tafiyar kilomita 200 da ita. Bayan haka an sake binne gawarsa, aka ƙara tona ta, aka yi gunduwa-gunduwa da ita, da ƙarshe aka narkar da ita da ruwan guba. Kwamishinan 'yan sanda na ƙasar Belgium, Gerard Soete, wanda shi ne ya sa ido a wurin daddatsa Patrice Lumumba, shi ne ya ɗauki haƙorin zinarinsa, lamarin da daga baya ya fito ya bayyana. Ya kuma yi bayani kan sace haƙorinsa na biyu da kuma yatsun gawar biyu, sai dai su waɗannan ba a gano su ba. A watan Yulin shekarar 2022 an mayar ma iyalansa haƙorin a yayin wani biki da aka yi a birnin Brussels na ƙasar Belgium. Yadda Suite ya yi na tafiya da sassan jikin ɗan adam ya nuna ƙarara irin ɗabi'ar Turawan mulkin mallaka na yadda suke ɗaukar sassan jikin ɗan adam suke tafiya da su gida. Suite, wadda ya fito a wani fim ɗin tarihi a shekarar 1999, ya kwatanta haƙori da yatsu da ya ɗauka a matsayin kyautar da ya samu daga farauta. Wannan na nufin ɗan sandan ƙasar ta Belgium ya ɗauki jagora wajen ƙwato 'yancin 'yan Afirka Lumumba a matsayin wanda bai kai darajar ɗan adam ba. Ga 'yar Lumumba Jillian, tambayar ta ita ce, waɗanda suka aikata hakan bil'adama ne? Lumumba ya zama firaminista a lokacin yana da shekaru 34. An zaɓe shi a lokacin da ake cikin kwanakin ƙarshe na mulkin mallaka. Haka kuma ya jagoranci majalisar ministoci ta sabuwar ƙasar mai 'yanci. A watan Yulin shekarar 1960, a lokacin miƙa mulki, sarkin Belgium Baudouin ya jinjina wa mulkin mallaka da aka yi a Congo, inda ya magana kan kakansa Leopold na biyu a matsayin wanda ya kawo ci gaban wannan ƙarni a ƙasar. Ba a ambaci miliyoyin mutane da suka rasu ba ko kuwa waɗanda aka yi musu kisan gilla a ƙarƙashin mulkinsa a lokacin da yake mulkin Congo. A wani jawabi wadda ba a shirya yinsa lokacin bikin ba, Firaministan ƙasar Patrice Lumumba ya yi magana kan rikici da kuma irin wahalar da Congo ta shiga a yayin jawabin, wanda yana cikin yi ana tafawa. A lokacin da ya kammala, ya ƙare ne da cewa aikin bautar da aka ƙaƙaba mana don dole ya zo ƙarshe. 'Yan ƙasar Belgium sun sha mamaki, kamar yadda Ludo De Witte ya bayyana, wanda shi ne ya yi rubutu kan yadda aka yi kisan. Ba taɓa samun irin haka ba da wani baƙar fata ya yi magana gatse-gatse a gaban Turawa. Firaministan, wanda De Witte ya kira shi da jahilin ɓarawo a rubutunsa, ana gani kamar ya ci mutuncin sarki da wasu jami'an ƙasar Belgium. Wasu sun ce sakamakon jawabi da ya yi, Lumumba kamar ya luma wa cikinsa wuƙa ne, amma kuma kashe shi da aka yi shekarar da ta biyo baya ya zama abun batu a yaƙin cacar baka da kuma buƙatar Belgium ta samun iko. Amurka suna daga cikin waɗanda suka kisa mutuwarsa saboda yiwuwar yana neman haɗin kai da ƙungiyar tarayyar Soviet da kuma aƙidarsa ta yaƙi da mulkin mallaka. Inda wani jami'in Burtaniya ya rubuta wata takarda inda yake cewa kashe shi wata dama ce. Duk da haka, da alama akwai wani ra'ayi na ƙashin kai ganin yadda aka yi wa Lumumba, lalata gawarsa baki ɗaya da aka yi da kuma ƙoƙarin kawar da hujjar yin hakan alama ce ta kawar da Lumumba daga tarihi. Ba shi da kabari, wanda hakan zai iya sakawa nan gaba ma a ƙaryata cewa an taɓa yinsa a duniya, amma duk da haka ana tunawa da shi. Zaman Lumumba firaminista da kuma kashe shi baki ɗaya ba wuce wata 7 ba. Jim kaɗan bayan samun 'yancin kai, 'yan tawaye sai suka soma rikici a lokacin da lardin Katanga mai arzikin albarkatun ƙasa, inda lardin ya bayyana cewa zai ɓalle daga ƙasar. A lokacin rikicin siyasa da ya biyo baya, an tura dakarun Belgium kan cewa za su kare 'yan Belgium da ke ƙasar, amma kuma so koma taimakawa wurin goyon bayan 'yan tawayen lardin Katangan. Shi kansa Lumumba an kore shi daga firaminista, haka kuma bayan mako guda Wani kanal ɗin soja a ƙasar, Joseph Mobutu, ya yi juyin mulki, sai aka yi wa Lumumba ɗaurin talala tare da kama shi a watan Disamban shekarar 1960 kafin aka riƙe shi a yammacin ƙasar. Ana kallon zamansa a wurin a matsayin wani lamari da zai iya jawo rashin zaman lafiya. Gwamnatin Belgium ta buƙaci a tura shi lardin Katanga. A lokaci da aka kai shi can a ranar 16 ga watan Janairun 1961, an kuma doke shi a lokacin da ya isa can, inda shugabannin na 'yan tawayen Katanga suka yi kansa. Daga baya sai aka yanke hukuncin cewa sojoji za su harbe shi a ranar 17 ga watan Janairu, inda aka harbe shi tare da abokansa biyu. A lokacin ne kwamishinan 'yan sanda Site ya shigo, ganin cewa za a gano gawarwakin, sai aka yanke hukunci inda aka ce a batar da su baki ɗaya, kamar yadda Duweti ya rubuta a littafinsa na Kashe Lumumba. Suna riƙe da zarto da kuma guban sulfo, sanye da takunkuminsu da ke ɗauke da barasan whisky. Sai Suite ya jagoranci dakarunsa inda suka lalata da kuma jefar da abin da ya rage nasu. Sai kusan bayan shekaru 40 a shekarar 1999 ya fito fili ya bayyana cewa yana cikin waɗanda suka gudanar da wannan aika-aikar, kuma yana da haƙorin Lumumba a tare da shi. Ya bayyana cewa ya jefar da sauran sassan jikin. To masu sauraro, kaɗan kenan yadda aka kashe fitaccen ɗan gwagwarmayan nan na nahiyar Afirka, ɗan ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, Patrice Lumumba. Sai a kasance da sauran shirye-shiryenmu daga nan MSTV Hausa. Ku yi like, ku yi subscribe da ma share. Sai mun haɗe a wani shirin na gaba.